Wannan Hausa namu su koma Lagos din su. Wallahi da za a bani musanyan Kwankwaso, Tinubu ya dawo Kano, wallahi na kora da ni za a kora Kwankwaso Lagos, ya je can ya tare a can. Bai da wani amfani. Yanzu gashi muna kallo, muna ji muna kallo. Lagos ta koma Turai, Lagos ta koma mai 'yancin kanta, ba ita ba ɗauke wuta, ba ita ba ɗauke NEPA, saboda kima da daraja da manyan 'yan siyasa su irin su Tinubu. Wallahi mun yi asara, mun ji kunya mutanen Kano. Amma gashi nan ko yanzu ka je gurin dan Kwankwasiya, abin da zai ce, ba kai mana wahala ba, kar ka shigo cikin mu. Haka Kwankwason nan duk inda zai yi abu, wai shi da Kwankwaso ne, wai da Kwankwasiya suke ware nasu da ba nasu ba, wai a jihar Kano wani ba za su taimake shi ba, bai yi su ba. A inda muka gode Allah ma da suke wannan rabon gadan, su kori na kora, su tsani na tsana. Allah ka haɗa kan 'yan arewa, Allah ka haɗa kan 'yan jihar Kano mai wadda shugabannin nan tawaye. Ai kullum mun dinga asara kenan tunda shugabanninmu ba sa ƙaunar mu. Sun yarda su samu kuɗi, su gina gidan gona, su gina makarantu, su ɗirka riguna, su aure da 'ya'yansu ga masu kuɗi, su zo su auro 'yar mai kuɗi, 'ya'yansu maza su auro 'ya'yan masu kuɗi. Talaka kullum tsame mu suke daga jikinsu, su ne mana azaba. Kuma in zaɓe ya zo su hau duro, ina matasa, wallahi sai mun muku duka, wallahi matasa sai sun muku duka Allah da a wannan ƙasar.
Yau dai Garba Kore ya zo a cikin fushi irin na bakin maciji, ganin halin da ya zo na lallashe shi na ce dan Allah mai da wuka cikin kube, abin ba na faɗa ba ne. Inda ya ce hakika ya kamata Kwankwaso ya nemo Ganduje ɗan uwansa haɗa kai a raya Kano baki ɗaya, domin dai shi ya gaji da yadda kullun jihar ke koma kurar baya, inda ya bada misali da jihar Legas cewa yanzu haka dai tuni gwamnatin tarayya tun a shekara ta 2023 ta amince mata yin aiki da wuta ta ƙashin kai ba tare da shan wutar Najeriya ba, wanda a wannan rana gwamnan jihar ya rattaba hannu kan wannan doka. Abinda Garba Kore ya ce babu shakka inda Kano an haɗa kai, dan Allah wa yake maganar Legas a irin wannan ƙarni?
Wannan takarda da ka gani na turo maka, Kabiru, daga Legas wani dattijo ya dubi wayata da ya je wani kamfani ya dinga neman lambar wayar mutumin, ya dinga lambar neman mutumin Kano, ya samu lambar wayata. Shi mutumin Abiya ne, a wannan Kebbi, amma mazaunin Lagos. Ya ce shi ya tsufa a Lagos, ya ce kullum yana ganin program ɗina na sulhu na haɗin kan arewa. Ya ce duk 'yan siyasar da suke Najeriya ka ba wanda ya gano matsalar arewa da halin da arewa ta sa kanta a ciki har ta lalace iri na da nake magana ta haɗin kai. Ya ce abin takaici kullum ina sa rana zai dawo arewa, amma ya ji hirarraki na sai ya ga to gwara ya mutu a Lagos.
Dan me?
Ga wata takarda a yanzu na tura maka ko?
Na gani, maganar wutar lantarki ce.
Wato gwamnatin tarayya saboda haɗin kan Yarbawa nan tun 2000 wane ne?
Shekara ta 2023.
To tun shekara ta 2023 aka sa musu hannu akan wani izini da suke nema na wutar kansu ko?
Gaskiya ne, su fita daga wutar Najeriya.
Su fita daga wutar Najeriya, su sun ma fita daga Najeriya, daga wutar Najeriya. To yanzu gwamnan Lagos ya sa hannu, ya yi approve ma'ana akan wannan tabbatar da aiki na samar da wutar zaman kansa ta Lagos a Najeriya, wadda ma ya faɗi lokaci in ka duba takardar, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza ba su ba wutar Najeriya. Kabiru, ya za a yi ɗan arewa mai hankali ya ga wannan bai yi sha'awar Yarbawa ba? Ya za a yi ɗan arewa mai kishi ya ga wannan bai yi sha'awar siyasar Yarbawa ba? Kabiru, ka fahimce ni da kyau, Kabiru, da kai da masu sauraro. Yanzu Kano in mun haɗa kai, Lagos ta kai mu?
A'a.
Yanzu Kano in mun haɗa kai, Tinubu ya fi Kwankwaso ne?
A'a.
Idan mun haɗa kai a jihar Kano a arewa, kasuwanci Lagos ta fi Kano ne?
A'a.
A je aga kamfanonuwan da suke bakin teku, a zo ga kamfanonuwan da suke Sharaɗa. Ai ko za su fi mu yadda su fi mu jirgin ruwa, Kabiru.
Gaskiya.
Idan zai da tunani, talakan da yake jihar Kano wallahi bauta yake waɗannan mutanen. Bayi suka mai da mu, sun mai da mu tamfar dabbobi, ba mu da hankali, ba mu da tunani, kuma muna musu biyayya.
Dawa dawa kake?
Biyayya da babu lada sai zunubi.
Dawa dawa kake?
Musamman Kwankwaso, musamman Kwankwaso.
Sai wa kuma?
Tinubu ya fi Kwankwaso. Yanzu ba abin da ya faru fa a Najeriya, da fa Tinubu ya fito takara a Lagos fa, a Lagos faɗuwa yi, Kabiru. A Lagos fa faɗuwa yayi.
Gaskiya ne.
Saboda wayewa irin tasu, wannan mutumin da Peter Obi ɗin nan fa shine ya ci Lagos fa, Kabiru. Amma saboda bauta irin ta dan siyasar jihar Kano, duk ƙuri'a Kano fa Kwankwaso aka dora ƙuri'a sai zama dan takara, ya samu ƙuri'a miliyan 1 da wani abu ko, Kabiru?
Gaskiya ne.
Kaga dai Lagos ai ba sa ƙaunar Tinubu ma a zaɓen da aka yi ko? Amma kaga shi Tinubu kullun jihadinsa sai ya ɗaga Lagos, ya ɗaga darajar Lagos, ya samar da ci gaba a Lagos, ya haɗa kan al'ummar Lagos, bai yadda ya haɗa gaba da rikici ba. Duk wanda suka nuna maki ba zaɓe irin nan ba, bai ce unguwa kaza kar ai mata kaza ko guri kaza kar ai musu kaza. Shi abin da yake gabansa kawai Lagos, Lagos. Kaga ya gashi Allah yana duban sa ina
Wato gaba ɗaya Tinubun nan idan ka kalle shi, harkokin siyasa sabon karatu ne ga mutanen arewa.
Idan muna da hankali, yanzu kaga shi bai rabe ne, an ce bai raba munafukai ne, an ce Yarbawa ba su da kishi, an ce Yarbawa kalamai ne, amma sun fi mu kishin al'ummar su, sun fi mu san ƴaƴansu, Sun fi mu daraja ƙasarsu, sun fi mu mutunta jiharsu, sun fi mu samar da ci gaba a jihohinsu. Mu da za mu yi addu'a, Allah ka kawo mana Yarbawa nan, wannan Hausa namu su koma Lagos ɗinsu. Wallahi da za a bani musanyen Kwankwaso, Tinubu ya dawo Kano, wallahi na kora da ni za a kora Kwankwaso Lagos, ya je can ya tare a can. Bai da wani amfani. Yanzu gashi muna kallo, muna ji muna kallo. Lagos ta koma Turai, Lagos ta koma mai 'yancin kanta, ba ita ba ɗauke wuta, ba ita ba ɗauke NEPA, saboda kima da daraja da manyan 'yan siyasa su irin su Tinubu. Wallahi mun yi asara, mun ji kunya mutanen Kano. Amma gashi nan ko yanzu ka je gurin dan Kwankwasiya, abin da zai ce, ba kai mana wahala ba, kar ka shigo cikin mu. Haka Kwankwason nan duk inda zai yi abu, wai shi da Kwankwaso ne, wai da Kwankwasiya suke ware nasu da ba nasu ba, wai a jihar Kano wani ba za su taimake shi ba, bai yi su ba. Ai inda muka gode Allah ma da suke wannan rabon gadan, su kori na kora, su tsani na tsana. Allah ka haɗa kan 'yan arewa, Allah ka haɗa kan 'yan jihar Kano, mai wadda shugabannin nan tawaye, mu kore su ma daga siyasar. Wallahi mun kore su daga yanzu. Dubu wannan Tunubin abin da aka yi yanzu, gwamnan nan fa ya sa hannu tun ma aiki ya kan kama, sun ma yi alkawari, ka karanta takardar nan da.
Wato kana kallon rashin haɗin kan shi ya janyo wannan matsala a nan Kano.
Ai kullum mun dinga asara kenan, tunda shugabanninmu ba sa ƙaunar mu. Sun yarda su samu kuɗi, su gina gidan gona, su gina makarantu, su ɗirka riguna, su aure da 'ya'yansu ga masu kuɗi, su zo su auro 'yar mai kuɗi, 'ya'yansu maza su auro 'ya'yan masu kuɗi. Talaka kullum tsame mu suke daga jikinsu, su ne mana azaba. Kuma in zaɓe ya zo su hau duro, ina matasa, wallahi sai mun muku duka, wallahi matasa sai sun muku duka Allah da a wannan ƙasar.
To ina Baba Ganduje?
Duk inda matasa
Ina Baba Ganduje? Ka baro shi a baya.
In Allah da matasan Najeriya na arewa sai sun gane zantukan su Garba Kore, wallahi waɗannan shugabannin ya mun daina musu biyayya tunda ba sa ƙaunar mu.
Har da Baba Ganduje, har da Baba Ganduje.
An ce maka jagorori gaba ɗaya na haɗa har kowa da kowa ma. In ka cire su Sardauna da Allah ya musu mutuwa, Allah ya ji kansu da gafara. Kuma wani bakin ciki, ka gansu nan ba sa so fa a gaje su. Ka gaya min wannan Kwankwaso iriya zai gaje shi a siyasa. Gaya min wannan Kwankwaso ishiriya yana son ya gaje shi a siyasa. Gaya min wanda yake tare da Kwankwaso shekara 30 baya zuwa yanzu ba su taɓa ruwa da Kwankwaso ba. Gaya min shekara 40. Ka koma mutum biyar wannan yau Kwankwaso suna tare da shi.
Abba Gida Gida.
Fara rayuwa, in gama amfani da kai ya kore ka.
Abba Gida Gida.
Korarka ya kore ka. Wa?
Abba Gida Gida.
Mutum biyar na ce da kai, ai shi ma ba za ka lissafa a wanda suka shekara 40 da shi ba. Ai mutum biyar na ce maka. Wannan irin siyasar Allah ya mun hana ta arewa. Wallahi an wannan shugabannin ba su haɗa kai ba a wannan zaɓen, he mun kunyata su da ikon Allah. Matasa sai sun mana biyayya sun rabu da su.
To ai an ce duk wannan kiran haɗin kan da kake kamar wani kirari kake kana daɓa kanka wuƙa don ba sa ji.
To kar Allah ya sa su ji, ai su matasan masu ƙuri'a ai suna ji na ko Kabiru?
Gaskiya ne.
Ai suna ji na, ai ba cewa ne a haɗa kai a mun noma a gona ta ba ko? Ai cewa ne a haɗa kai a ƙwace 'yancin arewa, a ƙwace mutuncin arewa, a ƙwace darajar arewa. Hatta harajin nan fa da ake ƙoƙari, Lagos zai fi rayawa, Lagos zai fi rayawa. Ina shugabanninmu suke? Ina 'yan siyasar mu suke? Ina matasan mu suke? Ina mata da maza da muke ɗirka ƙuri'a? Mu ne muka fi ƙuri'a arewa, mu muka fi ƙuri'a a jihar Kano, mu muka fi lalacewa arewa, mu muka fi lalacewa a jihar Kano. Dan me ba za mu yi rigima da waɗannan shugabannin nan gaba ba? Wallahi.
Wato na ga alama dai hankalinka ya tashi daga jin inganta sha'anin wuta a Lagos.
Yanzu aka ce da kai Lagos za a 24 hours, 24 hours nan gaba illa ma sha Allah a rayuwarsu ba su ba matsalar NEPA. Ka san matsayin NEPA a Najeriya, Kabiru?
Ita ke motsa tattalin kowane irin arziki.
Ka san matsayin NEPA a ƙasar nan, a duniya ma gaba ɗaya? Ai kaman gona ce da taki. NEPA tattalin arziki ce, NEPA arziki ce, NEPA kiwon lafiya, NEPA tattalin magunguna su zama su kyau, kore cututtuka da inganta lafiya, NEPA samar da abin yi ga matasan da ba su da abin yi, NEPA samar da kamfanonuwa don a samu aikin yi a duniya da a samu aikin yi a ci gaban duniya. NEPA ita ce rabin rayuwa. NEPA da kake kallo, to me amfanin birnin? Me amfanin birnin in ba NEPA? Kana nan wannan birnin kana, in dai suna nan wannan shugabannin suna wannan abin da suke na juya talaka, su wani mu samu ƙuri'a, su cire sarkin da suke so, su kori hakimin da ba sa so. Wallahi al'azimu Kabiru, kana nan Kano sai ta koma ƙauyen da yafi kowane ƙauye lalacewa a duniya in dai ba mu kori wannan shugabannin mun yaƙi da su ba, in dai ba su gyara ba. Wallahi sun gama da mu, sun gama cutar mu. Kuma za mu ga 'ya'yanmu irin wannan biyayya kansu so mayinta. Duk wanda baya ƙaunar jihar Kano, wallahi ba ma ƙaunarsa. Kowanne in ka zuba mar ido, tattalin arzikin siyasarsa, tattalin arzikin kuɗinsa, ya samu kuɗi, ya gina kamfani, ya gina makaranta, ya gina 'ya'yansa, ya gina rayuwarsa, akawun ɗinsa ya cika tab.
EFCC da ICPC ta ƙorafi da takardu, ba tsoron su suke ji ba. Wannan shugabannin, wallahi mun daina yarda da abin da suke. Duk wanda bai haɗa mana kan shugabannin a Kano ba, da su shugabannin ba su haɗa kai ba, wallahi ba za mu yafe musu ba, Kabiru.
Rashin haɗin kai da kake korafi kullum a kansa a Kano, laifin waye ne wai?
Laifin Kwankwaso ne da Ganduje da duk wani babba da ka sani a jihar Kano yana da laifi. Kowa yana da laifi.
Tambaye ka, ina mafita, ta inda za a haɗa, ta ina za a fara?
Kowa ya yafe wa kowa, a zo a haɗa kai, a kula da siyasa. Yanzu Kabiru, in koya maka, kai da kake tambaya ta, idan Kwankwaso ya haɗu da Ganduje a Kano, wa fi su ƙuri'a?
Babu.
A jihohin Arewa, wa fi su ƙuri'a?
Babu.
Dai babu akala, ka isa da shi?
Ba zai yiwu ba.
Idan doki babu linzami, ka isa da shi?
Eh, na wane yaro.
To wannan ƙuri'a ita ce linzamin shugabannin Najeriya. Ba su da imani shugabannin nan. Ko ɗan Kano ne ya karɓi mulki, idan ba shi da abin da zaka juya shi ka nuna masa ga aiki na, zan ƙi maka in baka taimake ni ba, wallahi ba zai taimake ka ba, Kabiru. Wallahi tallahi ba za su taimaki Arewa ba mutukar ba sa jin tsoron ɗan Arewa. Kabiru, kaga dai ai Kano ta fi Lagos ƙuri'a ko?
Gaskiya ne.
To me yasa Tinubu yake wasa wa Lagos? Me yasa ake ƙaunar Lagos? Me yasa ake taimakon Lagos? Me yasa ake ƙirƙira haraji dan abin wa Lagos? Me yasa ake cewa aka haɗa wutar garanti a Lagos wa 24 hour a Lagos? Ba dan rayuwarsa da 'ya'yansa ba, ba dan rayuwar mutanensa ba, ba dan jama'arsa ba? Lagos ta kai Kano daraja ne? Lagos ta kai Kano mutunci ne? Lagos ta kai Kano mutane ne? Tun mu kasuwanci suka yi? Me suka fi mu, Kabiru? Amma mun zo mun sa shugabannin mu a gaba, muna musu biyayya. Dan Kwankwasiya yana biyayya makanta biyayya, dan Gandujiya yana makauniyar biyayya, kowa yana makauniyar biyayya. Mun zo mun kare a gindinsu, kuma suna ta faɗa a junansu. Ko ne akawun ɗin fal, duk inda ka rasa lafiya ba wanda zai ɗau ka, duk inda ka rasa lafiya ba wanda zai saurare ka. Wannan mutanen su za mu ci gaba da bari suna wannan abun muna kallo, 'yan siyasan mu na baya?
Alhaji Garba, me ya zafi ne yau? Na ji ka ɗau zafi.
Kabiru, wallahi ba za mu yarda da wannan ba, kuma wallahi ba mu yafe ba, ba mu yafe ba. Lagos bin Kano ta yi? Kwankwaso ba za ka haɗa kai da shugabannin nan ba, Ganduje ba za ku haɗa kai ba, Malam Ibrahim Shekarau, ka gama mulkin ka, ba ka da ko sisi, kai ba ma zargin ka ba, amma ka zo ka haɗa kan waɗannan mutanen, ku zo ba tsintsiya maɗaurin ku ɗaya. Duk wanda zai mulki Najeriya sai mun gaya masa abin da zai wa Kano. Duk wanda zai mulki Kano sai ya gaya mana abin da zai wa Kano. An zo ana ƙarya da gada, ga gadoji na an ɗebe kuɗin local government ana yin su a cikin birni gurin gurin, ba wata riba, sai dai a dinga samun kowa ya dinga ƙirƙirar gada kawai don ya samu fasanti. Wannan gadojin su kansu zunubi ne. Me za mu yi da su? Ga asibitocin mu a ƙauye, ga hanyoyin mu a ƙauye. A yanzu maganar da nake maka fa, hanyar Kore zuwa Dawakin Kudu, Kabir, babu hanya. Tun da na fara siyasa nake roƙo shugabannin nan su yi mana hanya, har yau hanya ta gagara. Ganduje yana kan mulki, na roƙe shi ya fi so 50 akan hanyar nan. Ya cewa da Murtala a je a yi. Ga Nasiru Matage na local government ɗina, shi aka bai takarda a je a yi aikin hanyar Kore, har yanzu ba a yi aikin hanyar Kore ba, Kabiru. Dan me zan dinga irin wannan siyasar? Ga su nan su yanzu da suka zo ba su ba. Ga hanyoyi nan barjak, gwara ma shi Abba Gida Gida ya yi five local government yana gyarawa. Wannan 5 kilomita ɗin nan na local government yana yi, ina yaba masa akan wannan. Amma wallahi ba zan raga ɗan siyasa ba ko ɗaya akan Najeriya da Arewa. Kowane ne, a haɗa kan yan Arewa, a taimaki Arewa.
Wai me yasa baka tsoron faɗin gaskiya ne, Alhaji Garba?
Na'am?
Me yasa baka tsoron faɗin gaskiya ne in ta zo?
To me za su yi mun? Ba raina ne guda ɗaya ba kawai, in sun ɗauke shi shikenan. Duk wanda yake neman raina ya zo zai same shi, ina nan ina jira sa kowaye. Wallahi akan wannan ba za mu ja da baya ba. Matasa yanzu fa yara ne, matashi zai ɗauka ba ya tafi Abuja ya kwana 14 a Abuja yana so ya ga mutum ɗaya tak, yunwa da kishirwa, ya koma almajiri a Arewa, ba zai ga mutum ba. Wannan masu mulkin, dan me za mu dinga musu wannan biyayyar banza, wannan makauniyar biyayyar? Wallahi sai mun yi rigima da su musu gyara ba. Wallahi Kabiru, sai an gyara.
To muna godiya.
Duk wani ɗan Kwankwasiya, duk wani ɗan Kwankwasiya, wallahi ɗau matakin gyara akan shugabanninsa kowaye. Wallahi wannan kanan ita kaɗai muke so tafi ko ina a duniya. Duk wanda ba zai taimake ma jihar Kano ba, wallahi mun yi rigima da shi kowane ne. Ba kuɗin wani muke nema ba, kowa riƙe kuɗinsa da ya sata, ai zai je lahira, ai hisabi yana nan ko hisabi.